Sannan na biyu da alaƙar idan dangin miji ne daman da wata, idan abokinsa ne sai kin kula da samu ko ƙasƙancin abokin.
Mm.
In ya zama abokin yana da ƙarancin samu na tafi da gida irin naku, kaga akwai ƙofar shigar hassada.
Abokin, na'am. Mm. Hassada.
Saboda haka sai kin kiyaye, za ki sa kaya masu tsada in za ki gidansu, za ki wani abu na wannan idan sun zo matarsa ta ga wani abu na burga sai kin kiyaye.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Saboda shi hassada ita kuma ni'ima tana tunzura hassada.
Mm. Hassada gaskiya.
Bayyana ni'ima tana tunzura hassada. To amma idan dai kika yi wannan ɗin kamar yadda dakta ta faɗa, ba namijin da ba za a zauna da shi ba, tunda matar Fir'auna ta zauna da shi.
Gaskiya ne.
To in kika fahimci waɗannan abubuwan za su taimaka kafin dakta ta ƙarƙare mu bi ta kan ɗabi'un mu.
Mm. Na'am.
Me za mu
Na'am, to bayan shi irin wannan ƙari akan abin da malam ya faɗa, yana da kyau matar da ta fuskanci mijinta irin wannan ne, to kuma ta riƙa lokaci-lokaci ta riƙa ƙarfafa masa gwiwa da nuna masa abu kaza za ka iya yi da kanka. Misali in shawarwarin ne sai ya je an yanke mai ga abin da ya kamata da kaza, ha mu zauna mu yi tunani mana za mu iya samo wa kanmu mafita, za mu iya kaza. Ma'ana yana buƙatar ƙarfafa gwiwa daga wurin matar. Saboda wani lokacin yanayin irin waɗannan matan sukan zamto sai yanda yake ɗabi'a da wancan wanda ya jingina da shi ɗin, sai ya sa sai ya haifar da jin haushin da shi da duk wani wanda yake kusa da shi a cikin zuciyar matar. Wanda ƙarshe ma ƙila duk wani abu da take ji na ƙaunarsa da wani kulawa da shi da waye sai ya fita.
Sai ya fita.
To wanda ba haka ya kamata ta yi ba, abin da ya kamata ta yi shine ba shi ƙarfin gwiwa da jan abinta ta kulawa da shi a jikinta, wato ya zama da cewa ita ta ja shi, ta saita shi, ta yi mai ɗabi'a irin ta yara.
Zan dakta zan
Yanda ka so yaro ya taso insha Allah, haka Allah zai taimake ka ya tashi.
ita ma sai ya zama yaro?
So, eh, sai haka za ta maida, ai dama mukan ɗabi'ance ku irin haka.
To ai shi ne da mu'amala a mu'amalance su da mu'amalar da ake wa yara.
Ai haka muke mu. Eh.
Wata ta auri miji ba a mata ta farko ta je ba dakta, labari zan baki don ki ɗora a kai.
Na'am. Mm.
Wata ran takan tambaye shi in ta fita unguwa. Ya tafi sai ta bayi ya bata kuɗin mota da komai. Da yamma sai ya rufe ta da faɗa.
Mm.
In yayi waya dan me za ta ce ita kullum sai ta je unguwa. Bayan da muka yi doguwar tattaunawa sai na gano ashe ɗaya uwar gidan ce in ya gaya mata shi sai ya gaya uwar gidan. In ta tafi unguwa sai ta ce to ba jiya ta je ba, to sai ya dawo ya ga eh fa bai kamata
Eh, haka ne.
Ok, to ka ga mutaraddid ne shi ma irin wannan ɗabi'a ce da shi.
abun irin mai wannan ɗabi'a ne yana nan a rayu.
Eh.
To idan ya tashi bayan tattaunawa da muka yi, yarinya yanzu da aka tattauna da ita daga cikin maganar wannan nake so na haɗa da wata kika faɗa, sai ta fara saita wa mijin tunani.
Mm. Na'am. Mhm.
Sai ta tambaye shi to ɗazu me yasa ka bar ni?
Ka ce na ji ƙwarai
Kuma yanzu ka nake
Kuma yanzu kake jin haushi
kuwa.
ci ne.
ba ka je ba.
Eh, gaskiya ne.
Ya ce ka daina zama remote control ka tsaya a namiji ma.
Mm. A nan wa.
In ka ce ba zan je ba zan je.
Ka ga da'am ɗin kenan, ta ƙarfafa shi.
Ni kuma
Yanzu ta fara
Na'am.
akwai wani karatu da
ƙarfafarsa.
Mm.
na yi, ni kuma namijin da yake gurin ya haɗa abubuwan nan guda uku.
Na'am, duka.
Duka?
Duka uku.
Masha Allahu.
Wanda ta bayyana
Eh.
Eh.
shi kuma uku ne da shi. Idan ya je can aka ce kaza kaza sai ya gano laifin nan. Shi ma kamar yadda kace sai ya zo ya ce da wannan me isa aka yi kaza aka yi kaza. Sannan kuma wani lokaci idan ya tafi can aka ɗan yi eh mana aka ɗan yi mishi magana aka ɗan kwantar da hankalin nan
Yau dai more mana za ku yi. Bari na
Eh.
aka can kuma in ya je sai ya ce
Sai ya sako.
Na gaya muku da.
a'a duk shi an ruɗa shi kawai. Da Allah maza ku ringa hankali da mu fa.